Assalamu alaikum. Insha Allah cikin wannan bidiyon mun kawo muku bidiyo ne akan yanayin da kasuwar cryptocurrency take cikin kwanaki biyun nan, wanda insha Allah zamu muku bayani akan Bitcoin. Domin gaskiya mun ga ya kamata mu kawo mutane kalan bidiyon nan domin mu kwantar ma mutane hankali, musamman mutane da suke invest akan cryptocurrency ko kuma sababbin shigowa wannan harkar ta cryptocurrency. Wanda insha Allah yanzu bayan mu shiga cikin wannan bidiyon sai muku bayani akan Bitcoin. Sannan kuma in Allah ya yarda, idan ku duba cikin Telegram group ina za ku samu white paper ta Bitcoin. Wannan white paper ɗin ta Bitcoin tana matuƙar amfani. Ya kamata duk wani wanda ya fara shigowa wannan harkar ta cryptocurrency, so gaskiya ya kamata mutum ya samu lokaci ya tsaya karanta wannan white paper ɗin ta Bitcoin. So ba ka manta ka danna mun alamar like a wannan bidiyon. Kamar yadda kuke ne muka duba da kanan wajen, wannan shine price na Bitcoin. Abu na farko da yake daga darajar Bitcoin a faɗin duniya gaskiya shine mining. Ba wai yawan sayan Bitcoin da muke a faɗin duniya shi sa Bitcoin za ku ga a kowane lokaci yana tashi ba. So gaskiya abu na farko dai da yake daga darajar Bitcoin, wanda ma tun farko ma shine abin da ya fara daga darajar Bitcoin a faɗin duniya, shine mining na cryptocurrency. Kamar yadda mutane suka sani, an yi creating Bitcoin white paper 2009, wanda ya creating Bitcoin shine Satoshi Nakamoto, wanda tun daga wannan lokacin 2009 har zuwa yanzu ana mining Bitcoin, wanda shi kanshi wanda ya yi wannan coins a wannan lokacin, shi da kanshi yana mining Bitcoin ne a wannan lokacin. So idan muka duba, gaskiya abu na farko da yake daga darajar Bitcoin a faɗin duniya mining ne, shine abin da yake daga darajar Bitcoin. Idan muka duba lokacin da aka yi Bitcoin, Bitcoin yana total supply wanda ya kai 21 million, wanda idan muka duba daga wannan lokacin zuwa yanzu gaskiya Bitcoin ya ragu sosai. Kamar yadda kuke da kanan sama, wannan circulating supply din shine gabaki ɗaya wanda yake zagayawa tsakanin mu na Bitcoin kenan. Idan muka duba, akwai 18.7 million BTC, shine wanda yake circulating yanzu a tsakanin mu kenan, wanda wayannan abubuwa ne masu matuƙar amfani, wanda gaskiya kamar yadda kuke ne a koda yaushe wannan circulating supply ne yana ƙara raguwa ne. Kuma ka sani wannan circulating supply ne gaskiya yana raguwa sosai ne sakamakon miners, sakamakon mutane suke mining, ba wai mutane suke saya ba. Sai a koda yaushe za ku wannan circulating supply na Bitcoin ne yana raguwa sosai sosai, wanda kuma in Allah da muna tunanin zuwa nan ɗan lokaci ƙalilan Bitcoin duk guda ɗaya zai kai kimanin dala 100,000. Kamar yadda mutane suka sa, gaskiya an kwanaki bin abin da ya sa ga Bitcoin ya faɗi sosai sakamakon an yi banning Bitcoin mining ne a China, shi sa gaskiya ga Bitcoin ya faɗi sosai. Kamar na gaya muku, mining shine abu na farko da yake daga darajar kowane cryptocurrency. Kamar yadda kuka sani, da zarar an ce muku Bitcoin ya tashi, so kowane crypto a faɗin duniya shi ma za ku ga ya tashi. So gaskiya wannan abu shine abu na farko da yake daga darajar manyan-manyan cryptocurrency a faɗin duniya. Idan muka duba da kanan wajen, wannan shine market cap na Bitcoin. Za ga yanzu Bitcoin yana da market cap kimanin wanda ya kai 662 billion US dollars. Wannan shine market cap na Bitcoin, wanda wannan market cap din gaskiya a kowane lokaci wannan market cap na Bitcoin yana ƙara ƙaruwa ne sosai sosai. Sai dai kuma idan muka duba circulating supply a kowane time, gaskiya shi ma yana ƙara raguwa sosai sosai. Bitcoin kullum yana ƙara raguwa, sannan kuma wannan raguwan shine yake sa Bitcoin yake tashi a kowane lokaci. Kuma ka sani wannan raguwan yana yi ne sakamakon miners, sakamakon akwai manya-manyan kamfanoni a duniya wanda suke mining. Kar ku ɗauka idan mun ce muku mining wai kawai kalan mining din da muke wani wanda ake a waya. So gaskiya ba wai kalan wannan mining din ba, wanda kamar na ga muku akwai kayan mining wanda asali wanda ake siyo kayan mining domin ana mining na cryptocurrency. Akwai manya-manyan kamfanoni a duniya wanda kawai su ana ma amfani da su ne domin a dinga mining na cryptocurrency, wanda wannan abin shine abu na farko da yake daga darajar Bitcoin a faɗin duniya. A koda yaushe kuma ana ƙara samun miners wanda suke mining Bitcoin, kuma a koda yaushe price ɗin Bitcoin za ku ga yana tashi, wanda in Allah da muna tunanin Bitcoin kafin fitar daga wannan shekarar Bitcoin duk guda ɗaya sai kai kimanin dala 100,000. Idan muka duba da kanan wajen, wanda shine market cap na Bitcoin. Bitcoin yana da market cap wanda ya kai kimanin 662 billion US dollars. Wannan shine market cap na Bitcoin yanzu kenan a faɗin duniya, wanda a koda yaushe wannan market cap ɗin gaskiya tana ƙara ƙaruwa ne sosai sosai. Idan muka zo muka duba da kanan gabaki ɗaya all time na Bitcoin, kamar yadda kuke gani, all time na Bitcoin gabaki ɗaya Bitcoin sai da ya tashi kimanin dala 58,000 da wani abu, shine gabaki ɗaya price ɗin Bitcoin, tashin da Bitcoin ta yi a faɗin duniya kenan. Wanda gaskiya kamar yadda kuke gani, faɗuwan da Bitcoin a wannan lokacin ba shi mane lokacin na farko da Bitcoin ta faɗuwa a faɗin duniya. Akwai faɗuwan da Bitcoin wanda ma ta fi wannan faɗuwan, wanda yanda ce mu je mu duba a lokacin da aka creating Bitcoin 2009, kamar yadda kuke gani, ku dinga duba da kanan wajen nake wani ku kashi. Kamar yadda kuke gani da kanan mun dawo 2009. A 2009 idan muka duba, za gaskiya Bitcoin bai da kowane price a 2009, ba a sai da Bitcoin a ko sisi. Bitcoin a lokacin ana mining din shi ne, wanda shi kanshi wanda ya Bitcoin a nan lokacin, Satoshi Nakamoto, shi da kanshi yana mining Bitcoin ne, wanda mining shine abu na farko ma da ya fara daga darajar Bitcoin a faɗin duniya, wanda shine yanzu a kowace ƙasa na duniya an riga an san da Bitcoin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine abu na farko da ya fara daga Bitcoin a faɗin duniya, mining. Kamar yadda kuke gani a 2009, idan muka dan matso yan wasu yan watanni a cikin 2009 ɗin, za ga a 2009 din sai da aka fara sai da Bitcoin duk guda ɗaya, price ɗin Bitcoin duk guda ɗaya sai da ya kai kimanin 0.1 dala a 2009 ɗin kenan. Idan kuma muka dan matso kana karan 2013 haka, kamar da kuke gani, ga mun zo 2012. A 2012 Bitcoin duk guda ɗaya sai da ya kai kimanin dala 10 da wani abu ake sai da Bitcoin a 2012. Idan kuma muka dan matso kalan 2015 haka, a 2015 Bitcoin duk guda ɗaya sai da ya kai kimanin dala 286, shine price ɗin Bitcoin duk guda ɗaya a 2015. Yanzu kuma bara na nuna muku tashin da Bitcoin ya taɓa yi gaba na farko a faɗin duniya, sannan kuma da faɗuwan da Bitcoin. Kamar yadda kuke muka da kanan a 2018, a 2018 Bitcoin duk guda ɗaya sai da ya kai kimanin dala 13,413, shine price ɗin Bitcoin duk guda ɗaya a 2018. Wanda wannan faɗuwan da Bitcoin ya taɓa, idan muka ɗan matso da kanan, kun ga dai yanzu gashi anan wajen za ku ga yana kimanin dala 13,433, shine gabaki ɗaya tashi na farko da Bitcoin ya taɓa yi a faɗin duniya a 2018. Wanda a 2018 ɗin idan muka ɗan matso gaba kalan 2019 haka, ko kuma a 2018 ɗin a yan wasu watanni haka, Bitcoin sai da ya wata faɗuwa. Kamar yadda kuke gani da kanan, Bitcoin sai da ya dawo kimanin dala 3,000 daga 2013.
Sorry, daga dala 13,000 Bitcoin sai da ya sauko ya dawo kimanin dala 3,000 da wani abu, kamar yadda kuke gani a 2019 ne. A lokacin da ya tashi, ya tashi a 2018, sannan kuma a 2019 sai da ya faɗi ya dawo kimanin dala 3,000 da wani abu, wanda gaskiya kun ga wannan shine karo na farko da Bitcoin ya wata faɗuwa. Wanda kuma daga wannan lokacin da Bitcoin ya fara tashi ne, kamar yadda kuke gani, shine Bitcoin bai tsaya ba sai da ya kawo wannan all time high na Bitcoin gabaki ɗaya, sai da ya kawo kimanin dala 58,000. Wanda kamar yadda kuke gaskiya yanzu kasuwa ta faɗi sosai, wanda yasa muke ƙara ba ma 'yan shawara, don gaskiya muna tunanin wannan kasuwan zai tashi miƙewa, kowa da kowa zai yi mamakin price ɗin daga Bitcoin, wanda muna tunanin Bitcoin duk guda ɗaya sai ya kai kimanin dala 100,000. Ka sani zuwa lokacin da Bitcoin zai kai zuwa dala 100,000 in Allah da a ƙarshen wannan Disamba, kamar yadda muke tunani. So gaskiya kowane coin kake shi a wannan lokacin za ka yi mamakin price ɗin da coin ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan ya shine abin da ya faru da Bitcoin a 2018. A 2018 din kuma ya tashi, kuma sannan ya dawo ya faɗi sosai sosai, wanda kamar yadda ne a wannan lokacin gaskiya faɗi sosai sosai. Abin da yake kimanin dala 13,000 sai ya dawo kimanin dala 3,000. Kun ga ya faɗi kenan, ya ma faɗi wanda ya a yanzu. So kamar yadda ne yanzu yana kimanin dala 50,000 ne, amma bai ma wani faɗi sosai ba, sai da dawo kimanin dala 37,000 da wani abu. So kun kenan yanzu bai faɗi ba akan wancan lokacin. So in Allah da shi ma wannan muna tunanin tashin da Bitcoin zai, so gaskiya sai kowa da kowa ya mamaki. Wanda gaskiya kamar yadda muku bayani a baya, Bitcoin abu na farko da yake daga Bitcoin a duniya shine mining. Za ku wannan shine last block na Bitcoin wanda ake ba miners. Ga sha ga mining on nan, ga sha ga today, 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 ga hash transaction na wanda suke mining. Idan muka duba nan, gaskiya ga nan Bitcoin ne na miliyoyin kuɗaɗe. Ga shi ga nan Bitcoin akwai 26 Bitcoin, akwai 15 Bitcoin, akwai 58 Bitcoin, akwai 2 Bitcoin, akwai 8 Bitcoin, akwai 7 Bitcoin. Ne da ga Bitcoin ne na mining block nan wanda suke mining na Bitcoin a faɗin duniya. So wannan abubuwan shine abu na farko da yake rage ba Bitcoin yawa a faɗin duniya, kuma the more Bitcoin yana raguwa, price ɗin Bitcoin yana tashi a faɗin duniya. Gaskiya wannan abu shine abu na farko da yake tayar da Bitcoin a faɗin duniya. Kar ka ɗauka wai yawan sayan da mutane suke Bitcoin shi sa Bitcoin yake tashi. Akwai manyan manyan kamfanoni a duniya wanda suke mining Bitcoin. Kar ka ɗauka kalan mining da zaka ka samu dala 10, dala 20, dala 50. Akwai wanda suke mining Bitcoin a rana wanda ya fi dala 100,000 a duk rana, kuma suna wannan mining ɗin. So wannan abin shine abin da yake rage Bitcoin yawa, kuma the more price ɗin Bitcoin zai dinga tashi ne tunda Bitcoin yana rage yawa. Kuma kamar yadda kusa da zaran Bitcoin ya tashi, za ga kowane cryptocurrency za ga shi ma alhamdulillah ga tashi, wanda in Allah da muna tunanin Bitcoin zai kai zuwa dala 100,000 nan da yan wasu lokuta insha Allah. Wanda kamar yadda kuke da idan muka dan duba, wannan shine chart na Bitcoin. Idan muka zo muka duba gabaki ɗaya daga nan, za ga shi yanzu Bitcoin gaskiya yanzu gashi Bitcoin yana kuma wannan dip ne, yana kuma faɗuwa. Kamar yadda kuke yin gashi nan, ga 24 hours gashi sai ya kai kimanin dala 33,300. Shine gabaki ɗaya price ɗin Bitcoin a 24 hours ɗin, yanayin tashin da Bitcoin. So kamar yadda kuke ne gaskiya Bitcoin a da muke cikin yanzu, idan muka ɗan dawo baya muka ɗan duba gabaki ɗaya yanayin yawan tashin Bitcoin da ya gaskiya ga Bitcoin ya tashi sosai, wanda sai dai kai kimanin dala 50,000 da wani abu, wanda insha Allah muna tabbatar muku zuwa nan lokaci kallan duk wani wanda yake da wani crypto, so insha Allah kowane kalan coins kai shi, in Allah ya kai farin ciki. Wanda kamar yadda kuke wannan shine chart na Bitcoin. Kuma muna fatan kun daɗin wannan bidiyon. Kar ku manta ku danna mun alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.